Mun riga mun kawo muku maganganun malamai daban-daban game da wato makircin da wasu daga cikin makiya addinin musulunci suke yi, wanda ake zargi maguzawa da wasu daga cikin kiristoci su suke ta ƙoƙarin su ɓata sunan mujaddidi wanda ya yaɗa addinin musulunci a ƙasar mu Najeriya, Shehu Usman Dan Fodiyo, ta hanyar zagin sa da cewa yayi ta'addanci irin wanda su Bello Turji suka yi, suna haifar da fitina tare da ƙoƙarin tayar da fitina tsakanin al'ummar Hausawa da Fulani. Wanda tuni bayan maganganun malamai mun ga muku mummunan manufar su gayar ta shine suna so su ce hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana su za ta koma ga haka. Yau da gobe za su yi ƙoƙari su ce kamar da ƴan uwansu na ƙasashen duniya suke faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yayi ta'addanci ne. Wannan shine abin da suke so su yada. Duk makiya addinin musulunci da ka sani a duniya da suke ganin kamar musulunci ya zo da ta'addanci, manufarsu Annabi suke so su nufa da wannan mugun abin. Ba wani makiyin addinin musulunci da bashi da wannan kaikayin a zuciyarsa wanda makiya addinin musulunci suke ta ƙara dasawa a zukatan mutanensu, suke ƙoƙari kuma su busa tunanin a cikin al'ummar musulmai. Sai dai mun rushe shubuhar su tun a baya da cewa shin ɗaukar makami tare da hukunci ga wanda ya laifi wannan ta'addanci ne? In haka ne duk ƙasashen duniya 'yan ta'adda ne. Me yasa ƙasar Amurka take mallakar manya-manyan makaman da take wa duniya barazana da su? Me yasa a yanzu yaƙi yake faruwa tsakanin ƙasashen Turai, wannan tana da manyan makamai, wancan tana da manyan makamai? Mu duba yadda wasu manyan ƙasashe a duniya suke bikin gwada wasu makamai masu hatsari a wannan duniya ɗin. Sannan kuma idan aka taka su za su yi amfani da waɗannan makaman wajen martani ga wanda ya taka su. Idan ba a kira waɗannan da suna 'yan ta'adda ba, dan me za a kira al'ummar musulmai da 'yan ta'adda? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a Makka yana kiran mutane zuwa ga musulunci, yana fahimtar da su ba tare da ya ɗauki wani makami ko ya cutar da wani ba. Kafirin Makka suka kiyarda, suka riƙa cutar da Annabi, suna kashe sahabbansa, suna dukansu, suna zaluntar su. Saboda san zaman lafiyar musulunci ba a ce ku ɗauki makami ku kare su ba, ku kare kanku ba. Hatta kare kai ba a ce a yi ba, sai Allah ya umarci Annabi da hijira. Da aka je Madina musulunci yayi ƙarfi, duk da haka kafirai ba su daina bin musulmai da jafa'i ba. To lokacin ne Allah ya ba musulmai izini, ya ce Allah ya ba su izini yanzu saboda an zalunce su, ya ba su izinin su yaƙi. Kaga kenan duk duniya an haɗa akan cewa ɗaukar makami domin kare kai, ɗaukar makami domin yaƙi da 'yan ta'adda, wannan abu ne mai kyau. Abin da ba shi da kyau shine ka ɗauki makami ka yaƙi wanda bai ji ba bai gani ba, ka kwashe masa dukiyarsa bisa zalunci. Wanda kuma wannan shi ne ɗabi'ar da wasu ƙasashe suke yi, su je wata ƙasar su kunna fitina, idan yaƙi ya kaure su je su tatse arzikin ƙasar. Duk wannan tana faruwa tun a lokacin jahiliya. Dama ɗabi'ar duniya ce, ƙasar da tafi wata ƙarfi sai ta danne ta, ta kwashe tattalin arzikinta. Ƙoƙari kawai shugaban ƙasar Ukraine ya ɓangare daga Rasha. Ku duba irin ruwan wutar da wato shugaban ƙasar Rasha yake wa ƙasar Ukraine. An kashe mutane da dama, an salwantar da dukiya mai yawan gaske, duniya ta faɗa cikin hatsari ta dalilin wannan. Duk wannan bai cancanci su kira shi da suna ta'addanci ba. Sai al'ummar musulmai, shi can manufofinsa ne kawai za a sabawa. Shi kuma musulunci kira aka zuwa ga abautawa Allah shi kaɗai. Waɗanda suke kin addinin musulunci suka ce ba su yadda a yi ba. To amma kuma duk da haka ake so a ce wai addinin musulunci ta'addanci ne. Ba shakka wannan makirci ne babba da makiya addini suke so da ƙarfi da yaji sai sun liƙa musulunci. In ba haka ba kuwa ba za mu taɓa yadda cewa ɗaukar wato ba za mu taɓa yadda da abin da suke ƙoƙarin liƙa musulunci da cewa ta'addanci ne ko wani abu ba, sai su ma sun ajiye makamai, sun daina yaƙi da duk wanda zai taka su, sun daina yaƙi akan manufofinsu. A yau a ƙasar mu Najeriya da ma sauran ƙasashen duniya, duk ƙasar da ake demokuraɗiyya wani ya fito ya ce ya hana, ko da soja ne, musamman ƙasa irin tamu ta Najeriya, tun lokacin da Abubakar Abdulsalam ya sa hannu akan wata takarda ta yarjejeniyar sojoji ba za su karɓi mulkin Najeriya ba, ko me zai faru in ko ya karɓa, wasu manyan ƙasashe da yarjejeniya da su za su zo su kwaci wannan mulkin a hannunsa, za su yaƙi soja. Kaga wata manufa ce ta Turawa kawai, saboda ita an yadda za a yaƙi wata ƙasa. To dan me za a hana musulunci shi kuma ya nasa manufofin, wanda shi ma manufofin addinin musulunci ko ma mace shine kan gaba wajen adalci da kawo lumana a cikin mutane. Misali, addinin musulunci ya zo da wanda ya kashe rai a kashe shi. Wannan aiki ne mai kyau da musulunci ya zo da shi, kuma dokar duniya ita ma ta kwaikwayi wannan tsarin. In ɓarawo ya yi sata a yanke masa hannu, maslaha ce. Duk wani laifi da ka sani addinin musulunci ya zo da hukuncinsa, su ma suna da laifukan da kowane laifi sun masa hukunci. Dan me ake so da ƙarfi da yaji sai an jingina musulunci ta'addanci? To fa ka duba ku gani, duk waɗanda suke shigowa musulunci a yau ba wai tarsasa musu ake ba, da zaɓin ransu suke shigowa. Kada in tsawaita, saboda zan gabatar muku da jawabin Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, Allah masa rahama, game da makircin da ake wa al'ummar musulmai.
Kamar yanzu wasu Kiristoci maƙiya arewa, maƙiya zaman lafiyar arewa, suke ta ƙoƙarin su saso da su saka wata gaba wadda babu ita, amma su ƙirƙiro ta su sa ta tsakanin Hausawa da Fulani. Ta ya za ka raba Wato jini da tsoka, ko ka raba hanta da jini. Ta yaya a ce ga wannan Bahaushe ne ka saɓile shi daga Fulani, ko wannan Fulatani ne ka saɓe shi daga cikin? Ba za ka iya ba. Da wahala ka ga wani wanda nasabarsa ba ta haɗe ba, in ba a haɗe a kusa ba an haɗe a nesa, an riga an gauraya an zama abu ɗaya. Amma saboda kawai tsabar ƙiyayya da ƙoƙarin a yi amfani da jahilcin mutanenmu a kawo wani abu na tada wato wutar gaba da ƙiyayya ta banza da wofi, har ta kai ana taɓo bayan Allah irin su Shehu Usman, ana taɓo su, ana zagin su, ana cewa to daga nan zaka fahimci cewa to masu yin wannan dama ba musulmin ba ne, ba musulmi ba ne. Ba wani musulmin kirki da zai zagi Shehu Usman Dan Fodi, babu shi. Amma ka gije ana zagin sa, to tun daga nan zaka san su waye. Wanda duk zai zagi Shehu Usman Dan Fodi to zai zagi Annabi ma, saboda abin da Shehu Usman Dan Fodi ya zo shine abin da Annabi ya yi. Duk wanda zai ce Shehu Usman Dan Fodi ya yi yaƙin ta'addanci, to zai ce wa Annabi ma ya yaƙin ta'addanci, dan ba bambanci. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala koyar da mu'minai yayi wannan igiyar ta imani da ta kulle su, su yi wa junansu addu'a mai kyau, wanda za su zo daga baya su yi wa wanda suka gabace su, manyan su, magabatan su, su yi musu kyakkyawa addu'a, amma ba su la'ance su ko su tsine musu ba. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ككسن ونقل لي أزوجي kulli na hassada, na ƙiyayya, na gaba a cikin zukatanmu game da waɗanda suke muminai da suka gabace mu. Rabbana innaka ra'ufur rahim, ya Ubangiji lalle kai mai tausayi ne mai rahama. Saboda cikin alamar rahamar Ubangiji ga bawa ya sanya masa soyayya ga waɗancan bayan Allah, ya cire masa kulli da hassada da ƙiyayya da take cikin zuciyarsa game da su. Wannan daga cikin rahamar Allah kenan. Wanda duk kaga ya rasa wannan, yana nuna ƙiyayya ga waɗanda suka gabace shi muminai, to babu shakka wannan ya rasa rahamar Allah, alama ce ta cewa baya tare da rahamar Allah.
To makiya addinin musulunci, an yi walƙiya mun ganku, malamai magada annaba sun haska mana ku, sun yi bayani filla filla, sun faɗi siffofinku, sun tona muku asiri. Duk wata alama da take tabbatar da cewa waɗannan mutanen su jaruma ba musulmai ba ne ta riga ta bayyana, kuma mai neman gaskiya yanzu ya gane ina aka dosa. So suke kawai su tada fitina a cikin mutane, arna ne, kiristoci ne suka fito suke magana da harshen musulmai, wanda muna ta kira ga hukuma. Na ji shiru ma yanzu bana jin ɗuriyar su. To wataƙila ma ko an damƙe su ne ko kuma sun tsorata sun haɗa kayansu sun gudu. Idan ba su gudun ba suna nan, muna ƙara kira ga hukuma da a bi su duk inda suke, a samo su, a ɗau mataki a kansu, domin za su tada fitina. Suna so su yi amfani da wannan wajen haddasa fitinar yaƙi a ƙasar mu Najeriya. Sababbin 'yan ta'adda ne, dole ne a kula da wannan. Abin tambayar a nan shine, menene ya tsonewa kiristocin Najeriya ido game da musulunci suke so ta kowace fuska sai sun yaƙi musulunci, sai sun yaƙi musamman al'ummar musulman arewacin Najeriya? Laifin me aka yi musu? Tun a shekara ta 2006 lokacin Olusegun Obasanjo aka yi wata ƙidaya, wacce ƙidaya ta ba da sakamakon cewa ainihin wato ko adadin mutanen Najeriya ya kai mutum miliyan 165. Kuma kaso mafi tsoka na wannan adadin al'ummar arewacin Najeriya ne, wanda mafi yawan 'yan arewacin Najeriya musulmai ne. Abin da ya ƙara tada musu hankali, jihar Kano kaɗai tana da kaso, wato tana da miliyan sama da mutum miliyan 9, ita kaɗai ta ɗauki wannan kasan. Hakan ne yasa ma suka yi bore. Jihar Lagos ta ce bata yadda an fita yawa ba, ta je ta nata binciken sabanin abin da ta yi watsi da binciken gwamnatin tarayya, suka ce sun fi Kano yawa, wanda kuma ba haka ba ne, Kano ta ɗara su a yawa. Duka wannan yana cikin abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya. An zo da family planning, ba a daina haihuwa ba. Ana ta ƙoƙarin a soki auren mace sama da ɗaya, ba a ci nasara ba. An ƙirƙiro fitintunu manya-manya, har da wannan ta'addancin wa'ancan 'yan kaza ka 'yan boko kaza ɗin, duka waɗannan an ƙirƙiro su ne dan a rage tasirin musulunci ko a ɓata musulunci suna. Amma hakan bai sa 'ya'yan musuluncin suna fita, bai kuma hana na wajen addini daga cikin kiristoci su riƙa shigowa ba. Wannan duk ya janyo musu damuwa a ransu, suke ta tunanin to wace hanya kuma za a jarraba. Shine aka bi wannan salon na ƙirƙirar waɗannan mutanen. Yanzu idan muka duba daga cikin salon da suka bi, ƙoƙarin mamayar wasu yankuna na arewacin Najeriya. Misali za mu ga cewa a arewacin Najeriya, za mu ga cewa yamma, arewa maso yamma ta Najeriya, Ba su da burin kame ta yanda suke so. To amma dai sun fara ƙarfi a wasu yankuna, suna zuwa kamar kudancin Kano, irin su Sumaila, irin su Rogo, suna ƙoƙarin samarwa da maguza, wanda a nan yankin wasu dama Hausawa ne amma ba ma su san addini ba. To sai su je su gina musu cocina, su yi musu duk abin da suke so na rayuwa, su riƙa kiransu zuwa ga Kiristanci. Sun fara ƙarfi a wannan yankin. Da wannan muke kira ga hukuma da lallai ne su riƙa bibiyar irin waɗancan gurare. Duk wani mai faɗa a ji a Najeriya yawa musulunci aiki. 'Yan siyasar mu, kamar da kuka san kuna shiga ƙauyuka ku yi campaign dan a zaɓe ku ku ci mulki, ku riƙa shiga ƙauyuka kamar da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake yi, yana bin ƙauyuka yana musulantar da maguza. Ko kwanan nan na ga ya musulantar da Kiristoci sun kai mutum 200. To wannan aikin da yake gaskiya a yaba masa. Babu magana siyasa, magana ce ta gaskiya, dole ne a yaba masa. To da haka maƙiyanmu suna nan suna aiki a cikin mu. So ake ita kanta arewar a samar da Kiristoci su ta ƙara yawa a cikin mu. Yanzu ku zo wasu unguwanni, misali mu ɗauko waccan inda ake cewa Jaba ɗin nan, suna nan sun kama gidaje a wajen, sun gina manyan gidaje, duk da yake akwai musulmai a cikinsu. Haka idan ka ɗauko irin su Brigade a jihar Kano, irin su Badawa, irin su Ja'in, irin su Fanshekara, duka waɗannan guraren suna da ƙarfi. Sannan duk inda aka samu wata sabuwar unguwa sai sun je suna siyan guri a gurin, suna ƙara faɗaɗa. So suke sun mamayi arewacin Najeriya. Shi yasa da jimawa wata hira da aka yi da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya yi magana akan sabon gari da take ƙara faɗi, tana ƙara faɗi. Shawarar da ya ba wa gwamnati shine a tarwatsa su, a tashi sabon gari, a jajjefa su a wasu guri. Kar a yadda su cure waje guda, cure wadda za ta sa su yi ƙarfin da za su riƙa buɗe Kano, suna ƙara buɗe ta. Za a waye gari su kori mutanen Kano su koma waje, ya zama da su ne a tsakiya, sai su da suna cewa su ne 'yan asalin Kano, sauran baƙi ne, kamar da suka yi wa al'ummar mu a jihar Plateau. Suna ta ƙoƙarin lalle sai sun yi ƙarfa ƙarfa sun ƙwace jihar. To ba mamaki suna da wannan manufar akan jihar Kano. Ɗauko Kaduna, kudancin Kaduna sun riga sun mamaye ta, har an waye gari musulmi ba shi da tasiri a wajen, tare da cewa asalin gurin na musulmai ne. Da haka dole ne manya su farka, dole ne a lura da irin makircin da makiya suke wa addinin musulunci. Da wannan muke ƙara jinjina ga malamanmu da sauran masu hikima da ilimi daga cikin mutanen waɗanda suke bibiyar irin waɗannan abubuwan, suna wayewa da mutane kai akan hatsarin da ke tattare da waɗannan mutanen. To alhamdulillahi, mutane sun farka, mutane sun farga. Ba ƙaramin farin ciki ne ba da na ga jawabin Dr. Muhammadu Sani, Allah ya masa rahama, domin shi uba ne a wannan tafiyar. Maganarsa tana kashe shubuhohi da dama, maganarsa kaɗai tana zama alƙali akan abubuwa da yawa da mutane suka yi saɓani, domin karɓuwar da Allah ya bashi a zukatan mutane, sun yarda da zurfin iliminsa da gaba-gabansa wajen amfanar da al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya saka malam da alkhairi, ya kuma kare musulunci da musulmai daga kai da makiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.